Azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so. Azurfar so, azurfar so, azurfar so.
Sannu Abba.
Sumayya.
Abba, ana zaune.
Yaya ne? Kin ga ba zama muke ko lokacin da ke ba. Ke baki sa abin da ke damuna ba. Akwai abubuwa da ke damuna a raina. Shi yasa ba na son duk wani abu mai hayaniya ke gani na nan.
Abba, ina so za mu yi magana ne.
To, mu yi.
Abba, kwana biyu ina ganin ka cikin damuwa. Kuma na rasa a iya hasashena na rasa menene yake sa ka cikin damuwan nan. Please Abba, ka ga me yake faruwa.
Sumayya. Sumayya, ba komai. Wani abu kika gani?
To amma Abba, matsala har gurin aikin ka ta shafa kenan. Don mun taho kusan kwana na uku kenan ko wajen aiki ma na ga baka iya zuwa.
Eh, ba komai. Eh, insha Allah za ki san komai, za ki ci komai. Me a ciki? Amma a yanzu Allah sauƙi. Ba komai, ba komai. Je ki zauna, je ki kwance ki.
To shikenan Abba, a huta lafiya.
Yare na ya kamata in warware mata komai in gaya mata, in ba haka ba tun daga sha ta fara ganewa. Ta fara gane raina a ɓace. Za a yi kenan. Ba zan ma shiga ɗakin kwanta ba, nan kwanciya ta ana.
Ku ban kunnuwa labarin zan zayyana.
Hello Kamal. Inna lillahi. Kisa kuma. Su wane ne suke su kashe ka? Menene dalilin da yasa ma suke son kashe ka? Kada ka damu, gobe da safe mu haɗu da kai a Almagawi Restaurant. Okay.
A kanta zan iya kada kowa har ƙasa. Duk nisan gari za na je domin ki ko da zan mutu.
Ya na ganka kaman a tsorace, ka saki jikinka mana.
Ya kamata na daina sakin jiki da ke, domin masoyanki na ɓoye suna nema su kashe ni.
Kamar yaya? Ka ce min ana son a kashe ka. To amma su wane ne waɗannan suke son kashe ka? Kuma menene dalilin da yasa suke son kashe ka?
Ni ma ban san me yasa suke yin hakan ba. Kawai abin da ya ba tunanina, ina tunanin suna ganin kina kula ni, ko suna suspecting soyayya muke yi. Kuma wannan ba shine karo na farko ba, karo na uku kenan ana yin attempting na yin haka.
Dakata Kamal, ina so ka sani tun da nake a rayuwata ban taɓa tunanin wani ɗa namiji ba sai kai. Wannan yasa na fara hasashen ko na kamu da son ka. Idan ka dakatar da faruwa hakan daga zuciyata, ba zan so haka ba.
Sumayya, kin ga baki san ko ni wane ne ba. Ya kamata a ce kin daina kula ni, ko dan na tsira da rayuwata.
Ka faɗa min dalilin da yasa ba ka so kai abota da zuciyata a matsayin masoyiyarka ta har abada.
Kamar yadda na yi miki alƙawari a baya, akan zan iya miki ko menene, tabbas zan iya miki ko menene, amma wannan ya min tsauri, don haka ki nemi wata. Idan na aminta da soyayyarki, to rayuwata tana cikin haɗari. Domin masoyanki na ɓoye za su ringa nema na domin su kashe ni. Kuma kin ga mahaifinki ba zai so haka ba, don ganin yadda 'ya'yan manya suke kula ki. Ya kamata in dai har kina sona da gaske, ki daina kula ni domin Lafiyata ta tsira.
Idan har gudun abin da zai taɓa lafiyarka shine abin da zai sa ka yarda cewa ina son ka, na yarda zan rabu da kai. Amma ina so ka min wata alfarma guda biyu.
Ki faɗi ko menene, a shirye nake domin na cika miki.
Ina son a duk lokacin da na buƙaci ganin ka, mu haɗu a nan. Sannan ina so ka bani wannan azurfar ta hannunka don mu nemi mata laƙabi da azurfar su. Na dinga kallon ta, na dinga jin daɗi a duk lokacin da na kalle ta, ya zama na tamkar ina tare da kai. Ka min wannan alfarmar don Allah.
Kamar yadda kika buƙata, za ki dinga ganina a koyaushe. Amma ina so ki sani wannan zoben amana ce a gurin mahaifina. Zan baki wannan zoben, amma ina buƙatar ki kula da shi tamkar yadda za ki kula da soyayyata.
Azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so, azurfar so.
Wai ina ka tafi ne tun ɗazu oga sai faman neman ka yake?
Kai dai bari kawai. Wallahi daga restaurant nake. Na ɗan biya gida ma na ɗan yi wanka na canza kaya.
To ya na ga azurfa da ke hannunka kuma babu?
Wallahi Sumayya ce ta buƙaci na bata. Ni kuma na ɗauka na bata domin hasashen ka ya kasance gaskiya. Abin da kake tunani ya riga ya tabbata. Sumayya yau ta faɗa min wai sona take yi.
Ai dama na san labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. To yanzu ita da ta gaya maka hakan, kai me ka ce mata?
Na dai faɗa mata muhimmancin azurfa a gare ni, sannan kuma na ɗauka na bata.
Gaskiya ne, yanzu abokina duk muhimmancin wannan azurfar ka ɗauke ta ka bata, ka ce fa tana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ka mallaka a rayuwarka.
Wallahi.
To amma ka gaya mata muhimmancin ta wurinka?
Na gaya mata muhimmancin wannan azurfa a tare da ni. Domin kuwa ta ce za ta kula da ita kamar yadda za ta kula da soyayyata. Don har ta yi mata laƙabi da azurfar su.
Lalle ne yayi kyau masoya. To ka san me? Ka tashi ka shiga ciki, wallahi oga yana can ransa a ɓace yana jira.
Allah.
Wallahi.
Barin hanzarta, ka san oga ta yi fushi ne da shi na tsiya.
Ka dai.
Azurfar so.
Hajiya!
Salim, lafiya?
Hajiya, na so a ce abin da idona suka nuna mun kuma kun ga abin da na gani. Akan cewa shaidar da kuke wa Sumayya cewa ba ta soyayya, hakan ya saba da tunaninku.
Salim, ni za ka kalla ka gaya min irin wannan magana? Eh Salim, kana tunani za mu yi maka karya ne akan abin da muka faɗa maka? Me yake damunka?
Hajiya, yau Sumayya fa na gani a restaurant fa ita da wani almajiri, kuma ma ɗan iska ɗan talaka Hajiya suna soyayya. Har yana sa mata wani zobe a hannunta, kuma suna murmushi suna dariya. Kuma Hajiya, a haka ne za a ce Sumayya ba ta soyayya? Gashi garin kwashe-kwashenta har almajiri ta je ta kwaso.
Almajiri fa. Almajiri ka ce suke soyayya a restaurant. Restaurant ka ce suke soyayya da wannan yarinya?
Kwarai da gaske Hajiya. Kuma ni ba ma komai ne ya ƙara mun takaici ba, sai ganin wanda take soyayya da shi. Wai har tana yi masa dariya yana sa mata zobe.
To Salim, da ka gansu wani mataki ka ɗauka?
Eh to Hajiya, a lokacin dai ban iya yin komai ba, amma wallahi ba zan taɓa bari almajirin nan ya tasiri a zuciyarta ba. Kuma wannan zoben da ya bata har take masa laƙabi da azurfar so, sai na cire shi ta ƙarfin tsiya.
Azurfar so.
Aiko idan ka yaka kayi daidai, ka ma nuna min akan cewa kai jini na ne kai. Yaro kyau take ba ta karko. Aiko a yau zan ci gaba da tunzura shi. Ina kara masa wutar soyayyan kanwarsa a zuciyarsa har abin da nake so na cimma, na cimma.
Azurfar so. Azurfar so.
Wane ne kai?
Me son ki ne wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan takarar jam'iyyar Azurfaso.
Azurfar so. A ina ka san azurfar so? Waye ya baka labari akan azurfar so?
Sunana Bangis.
Dama haka ake barin soyayya? Ashe izza tana tasiri a zuciyar wanda ake so? To bara ka ji ni faɗa maka. Mutane masu daraja su ne ba sa kokonto akan abin da suke nema, domin daraja ta riga ta siya musu komai. Amma ita izza babu abin da za ta ƙare ka da shi face kun baki da kuma faɗa babu cikawa.
Sunana Bangis. Samun muradi da kuɗi ko da ƙarfin wannan shine takena. Daga ganin yadda kike da kyau kuma kin fito daga babban gida, ni na san cewa ba za ki ba ma kowa soyayyarki ba sai har wanda yake da alaka da Azurfaso.
Azurfar so. Azurfar so.
Ta ƙwanƙwasa ƙofa. Ban ruwa tukun da sha, sai ki je mota ki ɗauko min jakata da. A'a. Mutane, duk wanda ka ɗauka mutum daga ƙarshe sai ya nuna maka shi ba abu nan ba wani, ba zan karɓa ba, zan ansa ba. Zan ansa ba. Zancen banza ne. Wannan ya sake bugo waya ko na shiga na kwanta, ki ce kawai bana nan. Ya dame ni, ya dame ni. Ina kika samu wannan? Ina kika samu? Ƙarya kike billahi, duk inda kike sai kin fito. Cin mutunci da za ka yi aka min kenan? Abu ya kewaye kewaye dawo gidana? Au. Kullewa aka yi? Ba zan zo za a ji kunya. Kya buɗe ƙofar ki fito sai kin ga mun uwar wata ta baki ko uban wanda ya baki. Inda kika samu azu sai kin ga mun shi. La ilaha. Zo ki ɗauki ruwan ki, ba zan sha ba. Ba zan sha ruwan ba. Mu shekara da ni da ke nan. Hannunta, ɗan ƴata.
Yaya, na yi alƙawari, insha Allah ba zan auri kowa ba sai kai.
Ni dai ban baka shawarar kai ginin mata biyu ba.
Kar ka haɗa mu da ita.
Ba wani Allah ne ya kama ka, dama can kayi ginin mata biyu kenan, akwai wacce zaka sa ko?
Masu iya magana na cewa barauniyar hanya ba ta bullewa, sai dai idan kere na yawo, zabo ma na yawo.
Umma, na'am. Amma haka maza suke?
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Ta yaro kyau take ba ta.
Allah ya jarabce ni da san ki Ramlat. Wallahi ina son ta sosai, kuma kin san Allah aurenta nake so ne.
Ka gani, kar ka sani a tashin hankali, babu ruwana. An fa kusa bikinta kuma dan unguwa ne yake son ta.
Kaga fa ba zai yi ba.
Wannan fa ba wata matsala ce ta tashin hankali ba.
Amma Umma, kina ganin in muka yi haka ba mu ci amanar Abdulaziz ba?
Wannan fa so mun taɓa ne.
Haƙƙin so! A irin tsabagen hangen neman riba shukar da ya dasa ya sa shi faɗa kogin asara irin na butulci. Haƙƙin so!
Amma dai kin san ba za ki ci kuɗin namiji ki sha ba ko?
Ke da Allah rabu da 'yan iska, 'yan bakin ciki masu hasadar banza da wofi. Duk wanda kika ji yana magana a wannan abu, in ma dai bakin ciki ne yake damunsa ko hassada.
Haƙƙin so! Tabbas idan mutum ya sai rariya ya san bata jimirin ɗaukar ruwa. Haƙƙin so!
Ranke daɗe. To ni ina godiya da kika yadda kika hau motata a matsayin ki na mace mai aji.
Yanzu wannan shine karatu. Kawai ka bari mu ga iya gudun ruwan mutanen nan.
Zan ɗauki hijabi na in je in samu ita maman yarinya.
Haƙƙin so!
To ita kuma amaryar fa in an je me za a siyo mata?
To ita amaryar me take so a so mata?
Waye wannan?
Ka samu taɓin hankali ne? Ko ka yi hauka ne? To ba na son ka, Abdul.
Tunanin me kake haka abokina, me ke faruwa ne?
Ga abin da yake faruwa ba.
Kai haƙuri, na gani kuma kowa ya gani, amma insha Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Hatta kai munzalin da za ta dinga kawo samari ƙofar gidan nan.
A kan Ramlat ba abin da ba zai iya.
Duk garin nan kana da wani uba wanda ya fi ni?
Kaga ba laifinsa ba ne.
Ke kike ɗore masa?
Haƙƙin so! Ya daɗe yana ba shukar abin da ya dasa ruwa domin girbar abin da ya shuka, sai dai kash a turka-turkar da ake yi ne a ruwa ruwa ce. Tabbas cin amana da kuma babakere ya yawa a cikin wannan shahararren fim mai suna Haƙƙin So.
Hajiya Ramlat, ina gajiya. Na san baki sanni ba ko?
Haba malam.
Dakata malama Nasiba. Bana buƙatar dogon bayani daga gare ki.
Dole sai na yi magana da shi ne? Ina ruwana da shi?
Ka ci fa.
Ke ma kin san sha'anin soyayya dole ne sai an yi haƙuri.
Haƙƙin so!
Abu ɗaya ya gaya mu cewa yana son ki.
Yana so na?
Kai duk baka san abin da yake faruwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙƙin so ta ina aka kare kuma ta ina za a fara. Mashiryin wannan shirin Ahmad Eti, wanda ya ɗauki nauyi Ma'aruf Khan, wanda ya ba da umarni Buhari Muhammad. Haƙƙin so! Misalin ƙarfe 7:30 na dare, ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mata Kura Family TV. Da fara mun fara saka muku shirin zai zo muku kai tsaye.